Akwai yiwuwar Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, inji Ƙofa. Matsalar tsaro ta sa dole za a ƙirƙiro 'yan sandan jihohi daga fadar shugaban ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkaku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Abdulmumin Jibrin Kofa ya bayyana haka ne a kafafen sada zumunta, ko kuma in ce a jaridun Najeriya sun rawaito cewa yana mai magana da cewa akwai yiwuwar Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar APC duba da yanayin yadda aka share masa hanya, in ji 'yan adawa. Abdulmumin Jibrin Kofa ya bayyana hakan ne a Daily Nigerian da sauran jaridun Najeriya, wato Punch da Daily Trust, inda yake cewa akwai yiwuwar Rabi'u Musa Kwankwaso, jagora kuma jigo a jam'iyyar NNPP kuma jigo a siyasar Najeriya, ya shiga cikin jam'iyyar APC, kamar yadda Kwankwason a kwanakin baya musanta hakan. Amma akwai yiwuwar ana raɗe-raɗin cewa wasu masana siyasar Najeriya suna ganin cewa akwai yiwuwar za a iya bawa Kwankwason vice president. Wannan kenan. Kuma menene dai za mu ji daga bakin mai girma sanata kuma tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso. A nasa ɓangaren kuma, matsalar tsaro ta addabi Najeriya. Dole ne mu ƙirƙiri 'yan sandan jihohi. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce kafa rundunar 'yan sandan jihohi ya zama dole domin magance matsalar tsaro da ke damun ƙasar. Tinubu ya bayyana hakan ne a Abuja lokacin da ya karɓi tawagar manyan 'yan asalin Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamna Dikko Radda. Ya umarci hukumomin tsaro da su sake duba dabarun aikinsu a cikin jihar Katsina tare da tabbatar da rahoton yau da kullum. Sannan ya sanar da amincewar gwamnati kan ƙarin sayan jiragen leƙen asiri wato drone. Shugaban ƙasar ya kuma bayyana cewa za a tura kayan aikin soja na zamani da na'urorin sa ido a jihar tare da duba yiwuwar ƙarfafa manufa ko kuma farauta da kuma tura jami'an tsaro masu ɗimbin yawa jihar Katsina. Tinubu ya jaddada cewa matsalar tsaro barazana ce ga Najeriya gabaki ɗaya da kuma gwamnati. Yana mai cewa za mu kafa 'yan sandan jihohi, za mu magance rashin tsaro, dole ne kare 'ya'yanmu, mutanenmu da kuma wuraren ibadunmu. Ya kuma tabbatar da ci gaba da kiyaye amanar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yana mai cewa Buhari ya bar wa Najeriya tarihi nasara. A nasa jawabin, gwamna Dikko Radda ya gode wa shugaban ƙasa kan goyon baya ga jihar, yayin da tsohon gwamnan Aminu Masari da wazirin Katsina Ibrahim Ida suka yaba da ayyukan ci gaba da Tinubun ke aikawa jihar tare da kuma arewacin Najeriya. Idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku yi mana sharing ɗin bidiyon, ku yi following ɗin mu, ku danna subscribe, kuma muna ku kasance da mu a koda yaushe. Idan kun danna subscribe za ku dinga samun bidiyon mu a koda yaushe. Mun gode.